Yana kai goro yana kai mari, a zo a yi wata haɗaka ta mega party. Abinda ba za mu yarda da shi ba shine a yi dodorudo, a zo a yi wannan haɗakar, daga ƙarshe kuma a ce Atiku ne ɗan takara. Mu fatan mu shine in an yi haɗakar, a ba Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ticket na takarar shugaban ƙasa.
Ba wani laifi a yi mun samu fahimtar juna tsakanin mu yan adawa. Yana da kyau ga demokradiyya kuma yana da kyau ga ƙasar Najeriya. A wancan karon ai na fara na ce in jam'iyyar mu duka za mu haɗu mu ce a barwa mutanen kudu maso gabas su aka barwa takara, zai duka mu za mu yarda sai mu
A zo a kafa kwamitin bincike, Judicial Commission of Inquiry, a bincike duk abin da kowane mai mulki ko ya taɓa riƙe wani mukami na amana jama'a ya mallaka, ya aka ya samu.
Yana da mahimmanci mu sani cewa shi fa albashi idan kai wa ma'aikaci ƙarinsa, to yana da matuƙar alfanu ga ita gwamnati, ga ma'aikacin, ga al'umma gaba ɗaya.
Carbin kwai a jaka a hankali kowa ya huta, a maka jan ganin dama kowa ya ji kunya. Masauraro, Assalamu alaikum. Khalid Shatima ne yake cewa barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon shiri na Carbin Kwai. A jaka a hankali a zauna lafiya, a maka jan ganin dama ƙarshe a ji kunya. Carbin Kwai shiri ne na jan hankalin dukkanin masu haƙƙi a siyasa. Kowa ya kiyaye haƙƙin kowa, sai kowa ya ji daɗi a kuma amfani roman dimokuraɗiyya. Halin da siyasar ƙasar nan take ciki, komai ya rikice. Talakawa na kukan ba daidai ake jan akalarsu ba, ma'ana dai kullum ƙorafi suke yi na babu wanda ya damu da haƙƙinsu. Masu sauraro, wannan ta sa kullum ake kallon 'yan siyasa suna yi wa talakawa tuƙin ganin dama. Alhali idan duniya da alkawari ba haka al'amarin ya kamata ya kasance ba, domin lokacin yaƙin neman zaɓe kowa ya san yadda aka riƙa lallaɓar malam talaka har da kyautar toshiyar baki ranar zaɓe, domin bakin talaka ya karkata ga samun nasararsu. Carbin Kwai a jaka a hankali 'yan siyasa su samu tsira, su kuma talakawa su amfana. Abubuwan da suke faruwa a fagen siyasa yana ƙara tabbatar da wannan magana, domin akwai 'yan siyasa da sun yi wa carbin kwai riƙon ganin dama, a ƙarshe kuma dai ba a ji da daɗi ba. Mun ga irin wannan lokacin zaɓe talakawa sun zartar da hukunci akan waɗanda ba su ji daɗin rashin cika alkawarin da suka yi musu ba. Duk inda ka ga shugabanni da ke wakiltar jama'a a siyasa, matakin tarayya ne ko jihohi ko kuma na ƙasa, wato ƙananan hukumomi, babu inda babu alkawari ko amana ta demokuraɗiyya tsakanin talakawa da su shugabannin. Saboda haka shirin Carbin Kwai zai mai da hankali wajen tabbatar da kyakkyawar alaƙa ta alkawari tsakanin 'yan siyasa da talakawa domin amfana da abin da ake cewa roman demokuraɗiyya. Babu wani al'amari dai da a yanzu haka ke ɗaukar hankalin al'ummar Najeriya da ya wuci halin matsin tattalin arziki da 'yan ƙasa suka tsinci kai a ciki. Biyo bayan waɗansu sauye-sauye na manufofin tattalin arzikin ƙasa da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta bujiro da su, kama daga batun ƙarin kuɗaɗen haraji da na wutar lantarki da kuma sakin naira sakaka ta nema wa kanta daraja a kasuwa, da kai tsaye kana iya cewa karya darajarta, sai ko uwa uba janye tallafin man fetur da shugaban ƙasar ya ayyana a ranar farko da yake jawabin amsar mulki cikin watan Mayun bara. Mataki da ake ganin ya haifar da ƙarin tsadar kayayyakin amfanin yau da kullum da na masarufi, duk da cewa gwamnatin na batun cewa abu ne na ɗan lokaci, a don haka ne ma take samar da tallafi da ta kira da rage raɗaɗin tallafin mai. To sai dai ƙungiyar kwadago ta yi ta gunaguni akan waɗancan manufofi gabanin ta miƙa wuya da sharaɗin wajibi ne a yi wa ma'aikata ƙarin albashi, domin ta haka ne a ce wasu kaɗai al'umma za su samu sauƙin matsanancin kuncin rayuwa da waɗancan manufofi mai kama da na 'yan jari hujjar siyasa suka jefa al'umma a ciki. Kamar yadda aka ji, tuni ƙungiyar ta gabatar da ƙudurin biyan mafi ƙarancin albashin naira 615,000 ga gwamnatin tarayya, kuma har an samu zama domin cimma matsaya. Ko da yake ta yin naira 48,000 zuwa 54 da gwamnatin tarayyar ta yi ya sa ƙungiyoyin ƙwadago ficewa daga taron da mamakin yadda za a yi wannan batu a gabar da mafi ƙarancin albashi bai iya biyan koda kilo 50 na buhun shinkafa ba. Cikin wannan mako ne dai ake sa ran ci gaba da wancan zama tsakanin ɓangarorin biyu domin dai samun daidaito. Da ƙungiyar kwadagon ta ce gwamnatin tarayya ta sake gayyatar su domin sake komawa teburin shawara don ganin an warware takaddamar da ɓangarorin ke yi da juna. A ranar dai 21 ga watan Mayu ne ake sa ran gwamnatin tarayyar za ta sake tattaunawa da wakilan ƙungiyoyin bayan da suka fice daga tattaunawar da aka yi ta ranar 15 ga watan Mayu. Ko yaya masana harkokin tattalin arziki ke kallon wannan damarwa?
Ga Dr. Abdulsalam Kani.
Idan aka ce an tsaida mafi ƙanƙantar albashi ga misali 100,000, to fa idan ka ba da ƙasa da 100,000 ka aikata laifi. Amma ka sani za ka iya cewa tunda mafi ƙanƙantar albashi 100,000 ne, to ni zan riƙa ba da 150,000, 200,000. Duk wanda ya ba da sama da wannan abun, to fa ni'ima, haka ake so. Shi yasa aka kira shi da mafi ƙanƙantar albashi. Sannan mu sani cewa doka ta ce duk bayan shekara 5 a sabunta albashi. Kuma bayan wannan mu sani cewa idan aka zo sabunta albashin, to murhuka ne guda uku suke da alhakin su zauna su sabunta albashin. Akwai ɓangaren ita gwamnati, akwai ɓangaren 'yan ƙwadago, akwai abin da ake ce private sector, masu zaman kansu. To waɗannan sassan guda uku su ne za su zauna su tattauna, kuma su ma a zaman da za su yi, aƙalla ana son su yi la'akari da manya-manyan abubuwa guda uku. Na ɗaya daga ciki shine tsadar rayuwa, abinda Bature ke ce inflation ko kuma purchasing power, ma'ana wannan kuɗin in an baka me zai iya sai maka, shine abu na farko da za su kalla. Abu na biyu da za su kalla, abin da ake cewa deductions da ake wa ma'aikaci a kowane wata. In ka kalla yanzu, ɗauki jihar Kano, a kowane wata za a cicciri kuɗaɗen haraji, a kowane wata za a ciri kuɗin wancan tsarin lafiya na bai ɗaya, a kowane wata akwai wannan kuɗi na abin da ya shafi fansho, gratuity da makamantansu da ake ciran wa kowane ma'aikaci. Abu na uku da ya kamata su lura da shi, za su kalli nawa ne mafi ƙanƙantar albashi a ƙasashen da suke maƙotan ita ƙasarmu Najeriya. Yanzu in ka ɗauki shekara ta 2029, za ka ga a Libya mafi ƙanƙantar albashi ya tasamma 322,000. In ka ɗauki ƙasar Morocco ya tasamma 281,000. South Africa in ka ɗauka a kuɗin Najeriya za ga magana ake akan 200,000 da wajen 42. Ko Gabon nan magana ake akan abin da ya kama aƙalla 256,000. Abin da muke son mu ce a taƙaice, a mafi yawancin waɗannan ƙasashe za ka ga ya gota 200,000. A kaɗan ne daga cikinsu ake maganar 150,000 ko 40,000 da wani abu. To dole ne wannan kwamitin in ya zauna na sassa guda uku ya yi la'akari da inflation, ya yi la'akari da deductions, kuɗaɗe da ake cira, kuma wajibi ne ya yi la'akari da nawa ne abin da ake biya mafi ƙanƙantar albashi a waɗannan maƙota na ƙasashe da suke da kusanci da ita Najeriya. Sannan yana da mahimmanci mu sani cewa shi fa albashi idan kai wa ma'aikaci ƙarinsa, to yana da matuƙar alfanu ga ita gwamnati, ga ma'aikacin, ga al'umma gabaki.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, masanin harkokin tattalin arziki a nan Najeriya. Doron tattalin arzikin da ya da ƙasar ke tafiya yana samun fassara iri daban-daban daga ɓangarorin al'umma da suka haɗar da ba wai kawai ma'aikatan gwamnati ba, har da su kansu 'yan kasuwa da ke jin cewar waɗancan manufofi da gwamnatin ta bujuro da su na da lambar da ke da buƙatar a sake nazartar su.
Kowa ya san halin da ake ciki a yanzu. Na tabbatar da cewa in ba a sannan hankali ba, ana so a ba Turawa mulkin mallaka daga nahiyar Afirka. Amma ga shi Allah ya shigo cikin lamarin, ya kawo Rasha ta ƙwace Nijar, ta ƙwace Burkina Faso, ta ƙara Cote d'Ivoire, ta ƙara Mali. Duk ƙasashen nan Afirka za ta koma ƙarƙashin mulkin Rasha. Rasha ita ce ba zalunci. Wa duk wanda ya ce wa ta kori, aka kori Faransa daga Nijar, aka kori su daga Mali, aka ma kori su daga Senegal, ko ina kori su ra'ayi. To mu muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya da ya hatara, ya tabbatar da cewa Ya riƙe na 'yan Najeriya, ya watsi da tura mulkin mallaka, ya tabbatar da ceto al'ummar Najeriya don a kawo tattalin arzikin ƙasar mu haɓaka. Amma da aka koma tattalin arzikin Turawa, to ba a yi ba ba zane. Don haka ina tabbatarwa da tsari da ake so a tabbatar da shi, a yi tsari na gaskiya, a yi tsari na adalci, shine mafita. Amma dole a tsaya a duba haɗin kan da ake ciki. Mutumin Nijar ɗan Najeriya ne, mutumin Najeriya ɗan Nijar ne, mutumin Chadi ɗan Najeriya ne, mutumin Kamaru ɗan Najeriya ne, mutumin Central Africa, duk inda ka je ɗin 'yan Najeriya ne suke zirga kasuwanci da masana'antu. Tun 1973 ake garkame mu masana'antun mu aka yi duk inda ka sani masana'antun mu na Kano suna Lagos, suna Ogun, suna Osun, duk sun banfar suna caji. To me za ka yi wanda za a tabbatar da cewa za a yi amfana? Wata shawara za a ba bankunoninmu? 1984 zuwa da 88, kowa san inda su Yar'adua sun Shehu, su Abiola suka kawo goro, suka kai mari, suka dawo mana da bankunoninmu a sauƙi. Ina bankin interest ɗin kullum so ake a ƙara a rage, a ƙara a ƙara. To saboda haka ya kamata gwamnati za ta tsaya ta da gaske ta tabbatar da ta ɗauki mashawarta wanda su kawo ceton al'umma. Amma muddin al'umma ba ta da kasuwanci, muddin al'umma ba ta da masana'antu, talauci ya babu mutane. A ce za a zauna lafiya, ba a zaman lafiya da talauci.
Dan saran Kano Alhaji Gambo Muhammad Abdullahi Dan Fas kenan. Babban abin da duniya ta yi ittifakin yana kawo tasgaro a tafi kasda mulkin Najeriya dai bai wuci matsalar nan mai naso ta cin hanci da rashawa ba, da a kullum ke mai da hannun agogo baya. Shugaban rundunar adalci Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu ya ce bai kyautu a ci gaba da zuba idanu al'amura suna ci gaba da kaccamewa ba tare da an yi wa tufkar hanci ba, matuƙar ba dai so ake a durƙusar da ƙasar a kan kafafunta ba.
A zo a kafa kwamitin bincike, Judicial Commission of Inquiry, a bincike duk abin da kowanne mai mulki ko ya taɓa riƙe wani mukami na amana jama'a ya mallaka, ya aka ya samu. Idan ubansa ne ya mutu ya gada, a je a bincika in ma ina da wannan dukiyar, in ba shi kan dan uban nasa ba, ƴan uwansa suna da irin wannan dukiyar, in babu shi aka ya samu. Ga abin da sanar president na yanzu yake yi, aka yi na faɗin na cushe, ana magana tiriliyan 3.7, kusan tiriliyan 4, ya kasance ana maganar raba daloli in tens of thousands. To ai kaga gungun masu laifi ne suke mulki ne. Kamar da na gaya maka, ni project ne na Judicial Commission of Inquiry into Gross Allocation and Land Administration, a zo a bincike mana.
An ce
ai a lokacin Buhari ya kafa kwamitin bincike, duk an binciko, an san abin da kowa ya mallaka. A zo a kafa kwamitin bincike, Judicial Commission of Inquiry, a bincike duk abin da kowanne mai mulki ko ya taɓa riƙe wani mukami na amana jama'a ya mallaka, ya aka ya samu. In namu ne a kwato a ba mu, a ba kowa haƙƙinsa, sannan a hukunta shi.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, ana zargin cewar baka tausasa kalamanka idan ka tashi fito da maganganu ko matsalolin da suka shafi 'yan.
To wa ake so su akan gaskiya? Yanzu zan ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sassautawa mai zan yi? Ina ruwana su sassauta zai yake sata? Ai yanzu abu ɗaya ne ya rage mana kawai, a zo a yi siyasar barayi da masu kaya. To da mun haka za mu zauna, mahaukata mu zama sai mun kare gaba ɗaya.
Amma ba laifin ku 'yan arewa ba ne?
Ai shi ne gaya maka, 'yan arewa ba a san mu, ba ma san kanmu, ba ma san mai san mu, mu bi san mara san mu kamar amana san mu.
Haka halin 'yan arewa yake.
Haka muka zama, sai dai mu gyara. Ai ba a makara da koma ga Allah.
Ta ina za a gyara?
Yadda za a gyara shi ne yanzu mu tunanin tun da mun gane barayin nan, mu zo wani ita tabbata ba barawo ba ne, ya zo ga Abdulkarim, mu zo mu haɗu mu tabbatar da an yi mulki na tsakanin barayi da masu kaya. A zo a buga. In sun ce su sun kada mu ko ta wani irin hali ne, in so mu mutu su ne su rayu su kaɗai, in so kansu mutu kansu biyo mu.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci da ke fafutukar samar da jagoranci na gari a Najeriya. Da alamu irin wannan hali da ƙasa ta samu kai a ciki, musamman kuncin rayuwa da matsin tattalin arziki, ya sa aka fara samun sabon ƙawance a tsakanin tsaffin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan a kakar zaɓen da ta gabata. Domin dai ko da a makon jiya an gano Peter Obi na jam'iyyar Labour Party da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da ziyarar da Obin ya kai masa har gida, inda suka tattauna yadda za su haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda domin dai tunkarar jam'iyyar APC a kakar zaɓe ta 2027.
Ba wani laifi a yi mun samu fahimtar juna tsakanin mu 'yan adawa. Yana da kyau ga demokradiyya kuma yana da kyau ga ƙasar Najeriya.
Kana ga akwai yiwuwar za ku iya dunkulewa ku haɗe?
Me zai hana?
Amma wani zai ce rikicin wanda za a ba takarar shugaban ƙasa zai iya kasancewa ɗaya daga cikin matsalolin da za ku fuskanta. Kowa ya ce sai an
Ba za mu samu wannan rikicin ba ko kaɗan.
Saboda me?
In ma kana zato za a samu, ba za a samu ba wallahi.
To yanzu misali a ce an haɗa kai, an ce Wazirin Adamawa ya ajiye, Peter Obi ya ajiye, wancan ya ajiye, an ɗauko wani daga wani wuri a ce shine ɗan takara, duka za ku goyi bayan shi?
A wancan karon ai na faɗa, na ce in jam'iyyar mu duka za mu haɗu mu ce a barwa mutanen kudu maso gabas su aka barwa takara, zau duka mu za mu yarda sai mu bar.
Kenan misali yanzu Peter Obi, tun da ɗan wannan yankin ne, in shi ne aka baiwa kuka abin nan, za ku iya ba shi goyon baya?
In jam'iyyun mu duka mun haɗu mun ce shi ya kamata, shi kenan.
To yanzu ina kuka kwana wajen ƙoƙarin haɗewan ku jam'iyyun daban-daban?
Muna nan muna tattaunawa.
Zuwa yaushe ake kake tunanin cewar za ku gama?
A ba zan baka lokaci ba.
Ɗinke.
Muna nan dai muna tattaunawa.
Bayan an yi zaɓukan 2023, kayi wa jam'iyyar PDP takara, sakamako ya zo wanda zuciyarka ba ta so ba, magoya bayan ka ba su so haka ba. To amma sai aka ɗauka watakila za ka ɗan yi shiru ka koma baya, sai aka ga cewar har yanzu kamar da ku ake damawa ɗinnan, har yanzu kuna nan tsindin, kamar akwai wata manufa ce ta da ke saƙe watakila da za
Sojoji ma sun yi da mu sun bar mu bari civilian. In ma wani yana tunanin akwai za mu koma baya domin mu ga rashin gaskiya da rashin adalci da ake yi wa jama'a, to watakila mafarki yake yi.
Wato har yanzu Wazirin Adamawa bai gaji da gwagwarmayar siyasa ba?
Ko kaɗan.
Amma wasu waɗansu za su ce watakila saboda jiya ba yau ba, shekaru sun ɗan ja, watakila za a ɗan ja gefe a ce ga waɗansu nan za mu cicciɓa su.
Ai ba mu je kar su taso ba, ba mu hana kowa tashi ba.
To kenan watakila 2027 a ga sunan Atiku Abubakar a kan takardar kaɗa ƙuri'a.
Wannan ya danganta ga 'yan jam'iyya.
Amma baka cire rai ba za ka iya takara a wannan lokacin?
Wannan kuma sai lokacin ya zo, mu saurara mu gani.
To amma tattaunawa da kake ta yi da 'yan siyasa watakila alama ce da ke nuna cewar kana hangen zaɓe mai zuwa.
To ai sai ka hangi zaɓe ne. Demokuraɗiyya ne muke fayi, kuma yaƙin demokuraɗiyya nan mu muka yi, mu muka yi yaƙin nan, mu muka dawo da demokuraɗiyya. Don haka za mu ci gaba da tabbatarwa demokuraɗiyya ta inganta, ta samu kafuwa da sauransu. Ina za mu zauna abin nan mu bari mu ga abubuwa suna lalacewa?
Alhaji Atiku Abubakar kenan, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar PDP a kakar zaɓe da ta gabata. Babban dai abin da ke kai kawo cikin zukatan 'yan ƙasa, musamman waɗanda ke kallon wancan motsi a matsayin farar dabara, shine rashin jin matsayin ɗan takarar jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Kwankwaso cikin wancan ƙawance na ceto ƙasar daga mawuyacin hali da ta samu kai a ciki. Honorable Musa Nuhu Yankaba tsohon kakakin jam'iyyar NNPP ne a nan Kano kuma hadimi a gidan siyasar tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ba shakka akwai wannan zancen da ake cewa mai girma dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar yana kai goro yana kai mari, kuma yana ta fatan a zo a yi wata haɗaka ta mega party wacce 2027 za a zo a kalubalanci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan sanannen abu ne, kuma kamar yadda jaridu duka suka yi bayani kuma suke faɗa, ba shakka yin mega party yana da amfani ƙwarai da gaske, domin adawa ce mai ƙarfi za a yi. Idan ba a manta ba, irin wannan haɗuwar aka yi aka kwaci mulki daga hannun shugaban ƙasa mai ci a Goodluck Jonathan lokacin da mai girma shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa. To hakika wannan abu da ake ƙoƙarin yi abu ne mai kyau, kuma duk mutumin da yake da kishin ƙasa yana tare da wannan. Kuma a sanin da na yi, mai gidanmu Madugu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne dan kishin ƙasa, kuma dukkan wani abu wanda yake na kishin ƙasa zaka same shi a ciki. Ba zan yi mamaki ba in yana cikin wannan haɗaka da ake so a yi. Amma a matsayin mu na jam'iyya mai cin gashin kanta, mu muna da tsari, muna da dokoki na jam'iyya wanda yake kewaye da dukkan abin da wani zai yi. To don haka wannan abu da ake yi har yanzu ba a kai ga matakin jam'iyya da jam'iyya ba. Abu ne Atiku Abubakar yake ta ƙoƙarin ga an yi. To mu kuma muna da jam'iyyar mu, idan lokaci yayi na an ga ya dace din a haɗa a narke kamar yadda aka narke a baya, to wannan abu shawara tana gaba, ba da yanzu ba. Abin da dai ba za mu yarda da shi ba shine, babu shakka duk abin da zai kawo talakan Najeriya da kuma Najeriya kanta ci gaba za mu so a yi shi, kamar yadda kowa yake ganin ƙasa yanzu ta ɗauko durƙushewa. Wannan dalili yasa mai gidan mu ya ɗauko jam'iyya sabuwa fili ya tsaya zaɓe. Don haka yanzu ma abin da zai tabbatar da ci gaban ƙasa mai gidan mu yana ciki. Kuma abin da ba za mu yarda da shi ba shine a yi dodorudo a zo a yi wannan haɗakar da ƙarshe kuma a ce Atiku ne ɗan takara. To ba shakka wannan abu ko da an yi da safe, to in an je da yamma kuma zai lalace inda har aka zo da wannan tsari. A bari mutane su fitar da wanda suke so. Idan Allah ya kaddara mai gidanmu ya zama ɗan takara wanda aka muka fi so, insha Allah zai ci zaɓe wannan. Amma a Zo a yi wata dabara kawai don a hana wani dama na ya tsaya takarar shugaban kasa, ba za mu yadda da shi ba, ba za mu lamunta ba, kuma ba ma ciki. Abin da muka fi so shine a yi dimokuraɗiyya. Idan wannan haɗaka za ta ba mu takarar shugaban ƙasa, mu 'yan Kwankwasiya, a ba Kwankwaso takarar shugaban ƙasa, za mu so haka ƙwarai da gaske. Amma duk wani abu sabanin haka nan mu gani cewar muraran dabara za a yi, babu shakka ba za mu yadda ba, kuma za mu tafi mu takarar mu, Allah ne yake bayarwa. Amma kamar yadda na gaya maka, dan takarar mu na shugaban ƙasa, Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, duba da irin takarar da muka yi a 2023 ɗin nan, babu yadda za a yi mu sake tsayawa mu ce za mu yi wani mataimaki ko kuma mu narke mu goya wani baya. A'a, za mu ci gaba da takarar mu na ta shugaban ƙasa. Saboda haka wannan haɗaka da ake so za a yi, mu fatan mu shine in an yi haɗakar a ba Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso ticket na takarar shugaban ƙasa.
Honorable Musa Nuhu 'Yan Kaba kenan, hadimi a gidan siyasar tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A nan Kano dai kasuwar nuna wa juna yatsa ce yake ci gaba da wanzuwa tsakanin mabiya ɗarikar Kwankwasiyya da ke mulkin jihar Kano da kuma jam'iyyar APC masu jin cewar gwamnatin ta Abba Gida Gida ta gaza wajen cimma muradun 'yan jihar da suka kyautata mata zato, domin hatta ga batun ɗaukewar ruwan sha a waɗansu ɓangarorin jihar Kano abu ne da masu hamayyar ke baiwa fassarar gazawa ta fuskar iya siddi. Akan wannan shirin Carbin Kwai ya haɗa muhawara tsakanin ɓangarorin biyu domin dai bambancewa tsakanin aya da kuma tsakuwa, da muke tare da babban mai taimakawa gwamnan Kano akan harkokin yada labarai, Bashir Sanata, da kuma tsohon babban mai taimakawa tsohon gwamnan Kano Ganduje akan ayyukan raya ƙasa, Comrade Ahmad Dauda Lawan. Kowane kariya Bashir Sanata yake da ita ga gwamnatin Abba Gida Gida?
Gwamnatin da ta shekara 8 bata iya gyara ruwan ba ta lalata shi, ko kuma gwamnatin da ta gaji matsalar ruwa a cikin ƙasa da shekara ɗaya wasu ke mata rashin uzuri. Ai abin da mutum zai faɗa shine ka iya cewa da lokacin Ganduje da akwai ruwa a jihar Kano kamar da bakin ƙwarya, kamar ya fasa famfo, amma daga hawan Abba Gida Gida sai ruwa ya ɗauke ya daina zuwa a Kano. To kaga wannan sai a ce mu ana tuhumar mu da mun lalata ruwa.
A to ai haka abin da ake cewa din kenan, ai da ruwan, tunda yanzu ne ake maganar cewa an samu matsala. Magana na watanni ake yi a Kano. In baka misali da Na'ibawa alal misali.
Da da ruwa a Na'ibawa ne ko babu ruwa a Na'ibawa? Sanda aka ce dama irin wannan yanayin ya zo ana yin ƙarancin ruwa, wanda ba sabon abu ne. Mutane a daina siyasantar da komai sai an yi sharri, an yi kage, an yi kazafi, an yi batanci ga gwamnati mai farin jini don a shafa mata kashin kaji, salaban kaji su rinka bi suna tsatsaga. Wannan duk ba zai kai mu ba, saboda duk mutumin da Allah ya laba rogon sutura ba wanda zai iya yayi mai wannan, kuma Allah ya sa wa farin jini ba wanda zai iya shafa mai bakin jini, kamar yadda kyauta ce ta Allah. Ba abin da nake so na gaya maka a nan shine, yanzu misali in ka ɗauka ni unguwata ta Sharaɗa, ni ɗan Sharaɗa ne Bashir Sanata, kuma unguwarmu da akwai ruwa yanzu haka magana da muke da kai. Ni a Sharaɗa unguwata da ruwa.
Duk wannan kamfar da aka yi ba ku samu matsala ba kenan duk mutanen Sharaɗa?
Yanzu haka ni Sharaɗa da akwai ruwa magana da muke da kai, amma ba ina so na ce unguwar su kowa da ruwa ba, a'a, a Kano akwai inda ake da ƙarancin ruwa.
To bari in je ga Comrade Ahmad Dauda Lawan.
Sai ga wata rijiyar in ka zura hannunka ma sai ka nemo ruwa a rijiya. Amma in irin wanda yanayin ya zo da ba ruwa yakan yi ja baya ko ba sabon abu ba ne.
Malam Khalid. Na'am Comrade.
Bayanin da ya kamata mai girma ya ce yayi bai sani ba shi ne maganar ruwa magana ce ta matatun ruwa, maganar ruwa magana ce ta shin barar nawa ake sha a Kano kowane lokaci. Lokacin da muna gwamnati muna da matatun ruwa guda biyu wanda alhamdulillah mun yi iya ƙoƙarin mu muna sai diesel wannan gurin. A kullum ta Allah ana shan diesel lita 317 a ɗaya, a ɗayan ana shan lita 74, shine ƙaramin na Tamburawa ke, wanda alhamdulillah har ma gama gwamnati mu shekara 8 ne da girma gwamna ba mu taɓa samun wani lokaci da za a ce babu wannan ruwa ko kuma babu alimin da za a gyara wannan ruwa ba.
Amma Comrade, kana sanar cewa kuma a lokacin ka an yi kuka cewa ana samun matsalar rashin ruwa?
Abin da nake so in gaya ma, duk inda kaje an samu matsalar rashin ruwa, abin da yake turo ruwan ne matsalarsa. Misali, ta ina ake turo ruwan da za su iya shiga famfuna? Yarka ruwan famfo ai ba maganar ruwa ne na rijiya ko kuma maganar ruwa ne na sama da yake zuwa ba. Magana ta sai ka je kayi gurin ma, misali kayi channel din na wata board din da za ka turo ma ruwan a Kano, a ce ga wannan unguwa tana kan wannan litar ruwa, wannan unguwa tana kan litar ruwa, unguwa kamar yadda shi da girma ya ce duk sharaɗa babu matsalar ruwa yanzu, kaga sai yana ga duniya duk sharaɗa babu matsalar ruwa, ya ga yan suna ji in dai sharaɗa babu matsalar ruwa sun sani.
Amma ya ce a halin yanzu.
Sai ta ma yanzu ake magana. Mai girma gwamna da kansa da kwamishinan ruwa satin da ya gabata ya je ya yi al'ummar jihar Kano alƙawarin cewa a yi haƙuri, wannan matsalar ruwan da gidan ruwa ya lalace ba su gyara ba. In Allah ya da an kawo sabbin injina za a inganta wannan. Ina mai tabbatar wa mai girma ita in ya duba program ɗinsu na gwamnati sati 2 da ya wuce, mai girma gwamna ya jira kwamishinan ruwa an inganta wannan magana da na faɗe ta, kuma in Allah ya da mai girma gwamna ya ce za a gyara ta. Abin da haka yake nufi, matsalar ruwa gwamnatin ce ta kawo ta saboda wannan lalacewar guri da kuka ta gyarawa. Ɗaya kenan.
Sannan akwai wuta da muka je muka yi ƙarƙashin KHEDCO, wacce muka je can muka je muka yi wuta a can garin Ƙaraye, wanda da wannan wutar muke sabin, muke ƙoƙari muke sabin din wayannan guraren domin wancan diesel din ma a dinga samun sauƙin sa, wanda suna hawa gwamnatin su tun da suke MD na KHEDCO har yanzu da nake wannan magana, in dai ba yanzu da nake wannan magana ba, ba mu samu labarin ya je wannan gurin ko kuma ya bibi me ake ci akan wannan wuta da muka tsara wannan wuta da dinga saving din wancan diesel din ba. Kaga gabar da a wannan lokacin na Abba Gida Gida ana sayan ruwa sama da ₦300 duk jarka ɗaya.
To.
Kaga gabar da masu ɗan ruwan masu na ruwan da suke sayawa suna sa jarka ana ce ruwan Abba Gida Gida.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ganin zan ba wa shi Bashir Sanata sakan 30 domin ya yi ɗauraya ya sallama.
To, ɗorai da zan yi shine maganar ruwa, tunda ita ce tafi jan hankali kuma ita ce muka fi daɗewa muna makala a kai. In bai manta ba shine yana ta ƙoƙarin cewar su lokacinsu sun samar da diesel na ruwa na da ake bawa injina da suke booster ruwa lita kaza waye, duk wannan sunansa zance. Mu abin da muka yi da shi shine reality. A lokacin su ne MD na Water Board, wani ɗan Ƙofar Wambai, yake fitowa yake ta kare ga ɗan surutu kala kala, amma sai ga Ƙofar Wambai babu ruwa, unguwar su MD na Water Board. Har duk mutumin da yake zai baka kyautar riga sai ka fara duba ta wuyan. Anya kuwa wanda bai iya ba wa unguwarsa ruwan sha ba zai za ka yi tunanin zai iya ba wa Kano ruwa? Wanda kuma a lokacinsa ne mai unguwar Ƙofar Wambai ya zo har gidan rediyo na Freedom a inda ranka yake kuka, yake neman ɗauki na a taimaka musu, Ƙofar Ruwan Bai matsalar ruwa da kamfan ruwa ta yi musu yawa, tana nema ta kai su ga mahallaka, wanda kowa ya san wannan abu. Da haka abu ne a fili su suka lalata harkar ruwa, muka zo muke ta ƙoƙarin mu gyara, wanda kuma ba mu muke wannan ba, mu gadar matsalar muka kuma ake ta ƙoƙarin gyaran dan a daɗa inganta, wanda kuma alhamdulillah yanzu haka an yi nisa wajen wannan, wanda kuma ko a yanzu gwamnatin mu ta fi su samar da ruwan sha a jihar Kano. A yanzu haka magana da muke an samu ci gaba, kuma za a daɗa samun ci gaba, kuma za a daɗa yin abin da ya kamata, wanda gwamnati mutanen Kano sun zaɓi Alhaji Abba Kabir Yusuf da kyakkyawan zato da yaƙinin zai fidda a'i daga rogo, wanda kuma ya yi nisa ya yi saura, wanda alhamdulillah ana ƙirga riba, kuma mutane a ci gaba da gwamnati addu'a, ana ba ta haɗin kai, da sannan Allah ya soya da ayyukan alkhairi ma za su ci gaba da zuwa.
Bashir Sanata, muna godiya. Ahmad Dauda Lawan, kai ma ga sakan 30 nan ka yi sallama.
Kamar yadda zan tsare ni ma da maganar ruwa da muke yi, kaga kenan haka ne mai girma SK yana ja da wancan magana da na faɗa ta mai girma gwamna, wanda idan yan jarida kuna da ita za ku iya sa mai girma SK idan ya ji abin da mai girma gwamna ya faɗa a ƙarshe. Sannan kuma duk alƙawarukan da wayannan mutanen suka yi ta tabbata cewa a cikin gwamnatin yanzu kuka ake, domin yan jam'iyyar ne suke kuka, domin an sauka daga layin da aka yi adawa, domin an zage mu akan mun sa yan uwa da abokanan arziki cikin gwamnati. To yanzu ta tabbata kowa ya sani mai girma gwamna ya sa shugaban su akwai alaƙa, mai girma gwamna ya sa MD na History and Culture akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin su. Mun samu labarin akwai ɗan ƙaramin kafin gwamna ma yake yawa a cikin gidan gwamnati, wanda duk wanda bai gaida shi ba ma a washe gari za a iya canza ka da kan mukamin ka in ba da wasa ba. Sannan mun samu labari cikakken rahoton cewa mai girma jagoran gwamnatin da ya ba da riko a riƙe mai gwamnatin ya turo ɗansa, an ɗauki ɗansa an bashi kwamishina. Sannan kuma a labarin da muke samu a kwamishinan ma yana ɗan lele, domin duk abin da mai girma gwamna zai yi ana maganar sai ya sanar da shi, domin shi ne yake iya rahoto da shi mai girma jagoran. Wani dama wannan abin muka dinga gaya al'umma jihar Kano, idan an zaɓi wannan bawan Allah kamar ba shi ne zai gwamnatin ba, zuwa za a sa shi a aljihu.
Bashir Sanata, ka ji abin da ya faɗa.
To, in magana yake ta cewar an saka ɗan jagora Kwankwaso an ba shi mukami na kwamishina, wannan saka alkhairi da alkhairi ne. Kuma wanda ni a tunani na ma dan dutse ne ya kamata a ce ya saka alkhairi da alkhairi ya ɗauko ɗan jagora Kwankwaso ya ba shi mukamin kwamishina.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Carbin kwai a jaka a hankali kowa ya huta, a maka jan ganin dama kowa ya ji kunya. Masauraro, da wannan shirin na Carbin Kwai na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki irin su Mustapha bin Adam, sai mashirin shirin Muhammad Suleiman Gama. Khalid Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya daga nan a Moscow Radio, gaskiya tushen nasara.